Premier Radio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan adam yana cikin rayuwa wadda take ɓangare guda biyu, ɓangare ruhaniya da kuma ɓangare na insaniya. To kuma ba za ka iya raba shi da kowane ɓangare ba, domin duk lokacin da aka rasa wani ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, to za a samu cikas a rayuwarsa. Ɓangare na ruhaniya shine abin da ya shafi dangantakarsa da Allah Subhanahu wa ta'ala wajen ibada da dukkan ayyuka na addini waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa ɗan adam yinsu. Ɓangare na insaniya shine rayuwa irin ta ɗan adam wadda ta shafi ci da sha da sutura da aure da shauransu. To duk lokacin da aka zo yin wata ibada, to akan sa doka akan wani abu. Kamar yadda in aka zo rayuwa ta insaniya akan sa doka akan wani abu. To idan azumi ya kama, abinda malamai na musulunci suka yi bayani da kuma abubuwa waɗanda hadisai suka zo da shi, akwai abubuwan da lokaci ba zai yiwu a yi bayaninsu ba saboda ɗabi'a ta ɗan adam. Akwai kuma abubuwan da zai iya yiwuwa a yi bayani a kansu. Saboda kiyaye abubuwa waɗanda shari'a ta hana, shi yasa a da can ba a yarda saurayi ya yi aure a watan azumin tsofaffi, wato watan Rajab, ko kuma watan sallar tsofaffi, wato watan Sha'aban. Abin da yasa ake hana yin aure a wannan lokaci ko kuma ba a yin aure a wannan lokaci shine saboda kusa da azumi. Kada yaro yana cikin tashan balaga ya yi aure, kuma a lokacin da yake cikin tashan balagan nan da sabuntakarsa ta aure, watan Ramadan ya zo. To idan Ramadan ya zo, mai yiwuwa ne ya kasa yin haƙuri ya jure a lokacin da yake azumi, da haka zai iya karya azumin nan tare da iyalinsa. Ko kuma ita kanta matar, saboda kasancewa tana cikin tashan balagata, ya zama na cewa ta yi ƙoƙarin jan hankalin mai gidanta har su kai inda za su karya azumi. To wannan shi yasa a al'ada da muka gada kafin abubuwa su zo su canza mana rayuwa, ba a yin aure a cikin watan azumin tsofaffi, wato Rajab, saboda kusancinsa da Ramadan. Ba kuma a yin aure a cikin watan azumin wajen sallar tsofaffi saboda kusancinsa da Ramadan. Ba a yin aure sai bayan ƙaramar sallah, saboda gudun kada ma'auratan nan su je su karya azuminsu. Duk da cewa wasu lokuta zawarawa sukan yi aure da kuma kasancewar su ana ganin kamar ɗabi'unsu ba kamar na waɗancan matasa ba ne, amma su ɗin ma ba koyaushe ne ake yadda a yi aure a cikin waɗannan lokuta ba. Sai dai kawai akan waye gari ya zama na mata masu zaman kansu, to sukan yi ƙoƙari su yi aure wanda akan ce da shi auren mu samu falala. Sukan yi aure ne idan watan Ramadan ya zo, saboda suna jin tsoron su yi azumi ba suna da aure ba, saboda an kaɗa musu ganga wadda ba hadisi ba ne ba aya ba ce, cewar idan mace ta yi azumi ba ta da aure, to azuminta rabi ne ko ma babu shi. Da haka ya sa masu zaman kansu sukan yi ƙoƙarin yin aure idan watan Ramadan ya kama. Wasunsu bayan sallah auren yakan mutu, wasunsu kuma sukan yi sa'a auren ya zarce su ci gaba da abinsu. To irin waɗannan abubuwa duk shari'ar musulunci tana tafiya ne tare da al'ada da kuma ibada. Babu yadda za a yi ka raba ɗan adam da rayuwarsa ta mutuntaka kamar ci da sha da kuma sha'awa ga iyalinsa da kuma sha'awa ga mijinta. Kamar yadda ɗan adam kullum rayuwarsa a wannan ɓangare guda biyu take tafiya. Shi sa Allah ya ce, Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Don haka da rayuwa da mutuwa dukkansu na Allah ne, sannan kuma da ibada da kuma rayuwa ta ɗan adam.
Kuma annabawa alaihimu salatu wassalam su ma Allah ya halatta musu rayuwa ta ɗan adam, suna yin aure kuma suna haihuwa, suna ci, suna sha, suna bacci, kuma sukan yi gumi kuma su yi wanka. Don haka duk waɗannan abubuwa addinin Musulunci ya kula da su. To abin tambaya shine, idan watan azumi ya kama, ya ya kamata tsakanin miji da mata su kasance? Abin da malamai suka ce shine, dukkan wani abu da zai fizigi namiji zuwa ga yayi sha'awa ga matarsa kuma har ya kai shi zuwa ga karyewa azumi, to lalle namiji ya kauce masa. Haka ita ma mace, duk wani abu da za ta yi wanda zai sa ta fizigi inuwar mijinta ya taho gare ta, to kada ta yi. Ko kuma a waye gari ya zama da ta yi wani abu wanda za ta fizge shi, ko tana azumi ko kuma tana halin al'ada, to duk wani abu da zai sa ta ja mijinta azuminsa ya kare, to ta bar shi. Haka shi ma duk abin da zai sa azumin ta ya kare ko nasa ya kare, a bari. Duk da cewa akwai abubuwa da suka halatta, amma abin da malamai suka rinjayar kenan, saboda me? Saboda gudun kada a samu kuskure a cikinsa. Babu laifi miji da mata su zauna kusa da juna, domin kamar yadda yake cikin Muwaɗɗa ta Imamu Malik, wani ɗan uwan na Aisha radiyallahu anha ya shigo wajenta da shi da matarsa, sai kowannensu ya zauna nesa da ɗan uwansa. Sai na Aisha ce, ya kai nesa da matarka? Sai ya ce saboda azumi. Ta ce, a matsa kusa da matarka. Da haka ba laifi ba ne miji da mata su zauna kusa da juna akan kujera, ko kuma su kwanta akan shimfiɗa ɗaya cikin mayafi ɗaya. Abin da kawai ba a yarda da shi ba shine babu saduwa, babu kuma wasa wanda zai motsa sha'awa a tsakaninsu. Amma don su kwanta tare da junansu, ko da kuwa za su riƙe junansu, duk wannan shari'a ba ta hana musu ba. Abin da shari'a ta ce kada su yi shine kada su sadu da juna, kuma kada su yi wasa da za ta motsa musu sha'awar da za ta kai ga su sadu da junansu. Amma don su kwanta shimfiɗa ɗaya ko su riƙe junansu suna kwance, ko kuma a waye gari ya zama su zama cikin mayafi ɗaya, ko kuma suna zaune akan kujera guda ɗaya kusa da juna, jikinsu yana taɓa jikin juna, duk wannan shari'a ba ta hana ba. Domin duk waɗannan abubuwa halal ne. Abin da ba a yarda da shi ba shine idan namiji yana jin tsoron in ya riƙe hannun matarsa ko ya zauna kusa da matarsa to zai je garin ya karya azumi, to kada ya soma. Haka ita ma mace idan tana jin tsoron idan ta zauna kusa da mijinta zai yiwu azuminsa ya karye ko nata ya karye, to kada ta soma. Amma ba laifi ba ne su zauna kusa da juna, su kwanta tare cikin mayafi ɗaya, kuma su riƙe junansu ko su rungumi junansu, duk shari'a ba ta hana ba. Abin da ba a yarda da shi ba shine abin da zai kai su ga saduwa, ko kuma abin da zai motsa musu sha'awa da kuma za su je ga yin abin da ba shi kenan ba. Da haka muna kyakkyawan fatan cewar za a fahimci wannan. Allah ya gafarta mana, ya karɓi ibadanmu, ya kuma yi wa ƙasarmu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.